Me kika sani game da Aisha?
Aisha suna soyayya ita da Abdul. Hasali ma akwai magana aure da ta shiga tsakaninsu kan cewa za su yi aure.
Ko kin san ana zargin Abdul da kashe Aisha, me za ki ce akan wannan?
Ban san komai ba. Ban da masaniya akan haka.
Kina nufin baki san komai akan wannan ba?
Ban san komai ba, sai dai akwai.
Abdul.
Na'am.
Biki dai ya taho. Me ake shishirya mana ne?
Gaskiya ne, amma banda abinki ai Aisha zaki tambaya ba ni ba.
Okay.
Ita ce za ta.
To amarya, me ake shishirya mana ne a biki?
Gaskiya ne, tunda ku ba ku yi min kara ba, to ni na yi wa kaina. Day one za a yi gaɗa. Day two kuma za a yi fati, amma iya mata ne kawai, maza ba su je gurin ba, ko dan shi angon ma ba zuwa zai yi ba.
Kai.
Day three kuma za a yi lecture. Ai abin yayi ko?
Okay. Eh, yayi.
Day four za a yi fati na kowa da kowa, ango zai je, amarya za ta je ko?
Yayi, wannan shirin yayi. Daga nan fa.
Day five kuma ɗaurin aure. Ta manta ba ta gaya
An yi suya an manta da albasa.
Ai shiru ne mata in gani in babu day five ɗin ina za ta je. Kai, Allah dai nuna mana.
Amin ya Allah.
Amin. Yawwa!
Eh.
Don Allah na ɗaya material ɗin da na kai ɗinki?
Aha.
So kin ga ban da lamban yaron, kin ga ki ya kamata ki mai sai ki karɓar min.
Okay, telan nan? Ai ba shi da matsala shi wannan, da kin kai mishi ɗinki ne alƙawari ne, ba irin shauran teloli ba ne marasa alƙawari. Ba mu da matsala da shi.
To ai shi yasa na bar shi.
A yana da alƙawari.
Kai. Sarakan material, to ni me aka ɗinka min?
Akwai shadda zaka bulala.
Shadda shadda kawai.
A to ai kuma maza shadda.
Wannan kayan ma na jikin shi ya ishe shi.
A to gara ni ma kenan da na ce shadda.
A gara ke wallahi kin fi mutunta ni.
Yallaɓai, wannan shine iya gaskiyar abin da na sani game da Aisha. Bayan haka ban sake jin komai ba sai ji na yi a gari an ce Aisha ta rasu. Bayan wannan ban san komai.
Maryam, na gode. Yanzu zan sallame ki. Amma akwai yiwuwar zan sake neman ki idan da akwai wani zama. Za ki iya tafiya.
Na gode.
Malam Abdul.
Yallaɓai.
Ina so duk abin da za mu tambaye ka a nan gurin ka gaya mana gaskiya.
Zan gaya maka duk abin da na sani, yallaɓai.
Menene alaƙarka da Aisha?
Aisha budurwata ce. Don har mun yi alƙawarin aure tsakanina da ita.
Budurwarka ce?
Eh.
Bayan wannan kuma a ina kuka haɗu da ita?
Wata rana ne.
Abdul, dama kana zuwa gurin nan ne?
Wallahi ina zuwa nan. Ai ni nan da kike gani wajen hira ta ce, kullum ina nan.
Lalle kana hutawa da yawa.
Hutu kuma? Me abin hutu a nan? Wannan ba ta magana ne?
Kamar ya ba ta magana?
A'a, kurma ce mana, tunda ba ta yin magana.
Ba kurma ba ce. Ta yaya aka yi kasan ba kurma ba ce?
Kama ne da su.
Kurame suna da wata kama ne?
Kamar su shine su ƙura maka ido suna kallon ka ido cikin ido, amma ba za su yi ma magana ba.
Yayi kyau.
Dan na yi dariya shine aka ce maka ba kurma bace ne?
Ni na san arina.
Ban gane ba.
Kina ƙoƙarin ɓoye min abin da yake zuciyarki.
Ah, to me a zuciyar tawa?
Rowa gare ki, shi yasa ba zan tambaye ki ba.
So ai ni ban yi kama da marowaciya ba.
Shikenan, in dai baki min kama da marowaciya ba, ki yi min alƙawarin samun duk wata buƙata da na zo miki da ita.
Na yi maka.
Kin yarda? Duk abin da na tambaye ki za ki bani? To shikenan, ba ni nambar ki, ni kuma zan kira ki. Na gode. Ku zo rage muku hanya mana.
A'a, muna jiran mai mashin ne, mu yi masa waya yanzu zai zo.
Haka za mu yi da ku?
Ka tafi ka bar mu nan, ba matsala.
To shikenan. Sai kun taho. Wannan shi ne abin da ya faru. A wajen har na karɓi lambar wayarta. Muka fara yin waya da ita. Muka shaƙu. Har muka yi alƙawarin aure.
To shikenan, yanzu saura me kuma?
Ah, sai gida mana.
Sai gida kaman yaya?
Sai mana, ka san fa mun yi yawo da yawa, wallahi duk na gaji.
To wannan takura min da kike yi, mu fita mu fita mu fita, shikenan iya ƙurewar yawon naki?
To ai mun yi yawo da yawa shi yasa.
Mu tafi gida. To shikenan, tunda kin ce mu tafi gida. Mu je gida.
Yawwa, ko kai fa godiya nake uban ƴaƴana.
A a a a har na kai haka?
Ai ka wuce haka ma.
Dan Allah. To, ai kar ki sa in kasa tuƙa mota fa saboda daɗi da farin ciki.
Ah, ba za ka iya ba.
Zan iya ko? Amma ban iya ba ai gaki. Sai ki tuƙa mu. Bari mu ƙarasa gidan ko in kai ki ki huta tunda bana so dama in ga kin gaji. In ga sai ki huta ki yi bacci kafin dare ko?
Gaskiya ne.
Yayi. Ita kuma wannan wanda kuke tare da ita, wace ce ita?
Sunanta Zainab. Ita na fara sani kafin Aisha.
To, ko za ka iya ba mu adireshin a inda take?
Eh.
Ok. Ina jin ka. Alhaji barka da zuwa.
Eh, salamu sannan labai.
Ya ayyuka?
Wallahi lafiya kalau.
To, alhamdulillah. To Alhaji, na gode da wannan samun dama da kai ka amsa wannan gayyata da muka yi maka.
Gaskiya ne, na gode sosai.
Ba wani abu ne, muna so mu san abin da ka sani game da amininka Abdul.
To abin da na sani game da shi dai, Abdul abokina ne. Kuma duk wata mu'amala da za mu yi da shi, muna yin abu ne da shi na gaskiya. Don babu wani abin da muke yi wanda ba daidai ba. Kuma wallahi tsakanina da Allah, duk wata mu'amala da muke da shi, muna yin abu ne da shi kawai na daidai. Wannan abin da ni wallahi shi na sani.
Gaskiya ne. To, me ka sani game da Aisha?
Eh to, Aisha dai na san budurwarsa ce. Kuma dan magana ma har ta yi nisa, dan magana har ta kai su ga za su yi aure.
Ina wuni ya Hafiz?
Ya gida?
Lafiya, ya aiki?
Wallahi lafiya lau. A na ga kin kira ni nan ne, menene ke faruwa ne?
Eh, wallahi wannan abin ne yake damuna. Kaga lokacin nan yana ta tahowa. Amma ina ga kamar mutane ba sa son lamarin nan. Kuma na ga shi kanshi Abdul ya canza min bayan da na saba ganin shi ba da yanzu. Sai yake tunanin ko akwai wani abu tattare da ni wanda ban cancanta na auri Abdul ba. Me yasa mutane suke kyamana? Me na yi shi yasa na ce bari in kira ka na tambaye ka na ji.
Na ji magananki. Amma abin da nake son da ke, kar zuciyarki ta samu ki wannan tunanin. Babu shi. Na farko Abdul dai abokina ne, kuma tare muke. Kuma babu wani abu da zai yi wanda ban sani ba. A tunanina dai a cikin ransa babu wannan magana. Kuma ke ma ya dace ki cire wannan magana daga cikin zuciyarki. Ba wani abin da zai faru. Yanda kuka ɗauko abin nan lafiya, za a yi shi lafiya. Ba abin da zai faru wani canji ko ki gaya min, kin san wani lokaci akwai yanayi. Amma zan je na same shi.
Shi ma zan tambaye shi na ji menene yake faruwa, akwai wani matsala ne da hakan ya dan faru da har kika fahimci kamar akwai wani abu ko kuwa.
Shikenan, to na gode.
Kar ki damu.
Ba damuwa, don Allah duk inda kuka yi da shi sai ka faɗa min.
In Allah da zan sanar miki. Yanzu ki gaishe su in kin shiga ko?
To za su
To babu damuwa. Wannan dai gaskiya shi kaɗai ne abin da na sani tsakaninsu da Aisha. Kuma ana cikin wannan lamarin ne sai na samu labarin ma ita Aishan Allah ya mata rasuwa. Amma wallahi bayan wannan dai ni babu wani abin da na sani game da su.
To shikenan, na gode Alhaji. Sosai na gode, kuma ina fata insha Allah duk lokacin da muka samu dama muka gayyace ka za ka samu damar halitta.
A ba komai wallahi, koyaushe duk lokacin da kuka buƙaci wani abu daga gare in Allah yadda zan zo. In Allah yadda. Na gode sosai, a huta lafiya.
Zainab. Abokanki. Ya kuke da Aisha?
Ƙawata ce.
Ƙawarki ce. Bayan wannan wa kika sani wanda yake abokin faɗan Aisha?
A gaskiya ban san wani abokin faɗan ta ba, mace ko namiji.
Aisha tana da samari?
A'a. Ba ta da.
Me ya alaƙa ki da Abdul?
Abdul ne nake son shi. Shi kuma bai sani ba. Na fahimci suna soyayya da Aisha. Shi yasa na haƙura.
Zainab, wa kika sani wanda zai iya kashe Aisha, mace ko namiji?
A gaskiya ba na tunanin kowa.
Ina ƙaramar wayarki?
Tana gidan, an sace ta a gidan biki.
An sace ta a gidan biki. Wannan fa? Wannan fa?
Wayana ne.
Wannan waya lokacin da muka je bincike ɗakin da aka kashe Aisha muka same ta. Da muka duba sai muka ga wayar ki ce.
Zan gaya maka iya abin da na sani, amma don Allah don Annabi ku sassauta min, ku yi min adalci.